Mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar Sheikhul Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah Al-Harrani Al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 107 a cikin wannan littafi. Malam yana ci gaba da bayanin wato hatsabibancin aljanu, shaidanin cikinsu, da kuma yadda suke batar da mutane, suke yaudarar wasu, ko yadda wasu suke amfani da su wajen su batar da mutane. Malam ya ce, wali hadha yajri mithlu hadha lil yahud wan nasara. Yace saboda haka irin wannan take faruwa ko yake faruwa ga Yahudu da Nasara. Fa kathiran ma ya'tihim fi kana'isihim man yaqulu innahu al-Khadir. Sautari wani yakan zo musu a wajajen ibadunsu ya ce shi Khadir ne. Wa kadhalika al-yahudu ya'tihim fi kana'isihim man yaqulu innahu al-Khadir. Su ma Yahudawa sukan ga wani ya zo musu a wajajen bautarsu ya ce da su shine al-Khadir. Wa fi dhalika min al-hikayat as-sadiqati ma yadiqu anhu hadha al-mawdi'. Akan wannan akwai labarurruka da yawa na gaskiya wanda ba za su iya faɗuwa gaba ɗaya a nan ba. Wato Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa da yawa irin wannan yana faruwa, yana samun labari irin wannan na cewa wani ya je gurin wasu ya ce shine Khadir, ko ya je wajen musulmi, ko ya je wajen Yahudu ko Nasara a wajajen bautarsu ya ce shine Al-Khadir. Yubayyinu sidqa man ra'a shakhsan wa dhanna annahu Al-Khadir. Labarurruka da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa mutumin da ya ce ya ga wani kuma wannan mutum ya ce da shi shine Al-Khadir, wato Halliru da muke faɗa, ya ce da shi shine Halliru. Ce to da yawa wanda suke faɗar haka gaskiya suke faɗa. Wannan labarurrukan da muke samu na gaskiya suna tabbatar da gaskiyar wanda ya faɗi haka. Wa annahu ghalita fi dhannihi annahu al-Khadir, amma yayi kuskure da ya tsammanin cewa Khadir din ne da gaske. Wa inna ma kana jinniyan, aljani ne kawai. Kamar yadda muka yi bayani a wancan darasin, akwai waɗanda suka yadda cewa shi Khadir wanda suke tare da Annabi Musa alayhi salam, wanda Allah ya ce wa Annabi Musa alayhi salam ya je ya haɗu da shi ya yi karatu a gurinsa. To suna cewa yana nan da rai har yanzu, kuma yana yawo ya je nan ya je can, wanda Allah ya yi da rabansa zai gan shi. To wasu suna cewa sun haɗu da shi, wanda ya ce shi ya haɗu da shi a daji, wani ya ce a kan hanya yana tafiya, wani ya ce a wajen bautarsa. To labarurrukan suka yi ta yawa yawaita, har ma aka samu irin waɗannan ma a cikin waɗanda ba ma musulmi ba. Sai mutum bai Yahuda ya ce shi ma wani ya zo ya ce masa shi ne Khadir, Banasare ya ce shi ma ya haɗu da wani ya ce masa shi ne Khadir. Ibn Taymiyyah ya ce duk waɗannan mu yadda gaskiya suka faɗa, sun haɗu da wani ɗin ya ce musu shi ne Khadir. To amma wanda ya yi tsammanin shi ne Khadir ɗin da gaske to ya yi kuskure. Wannan mai yawon yana cewa shi ne Khadir wani hatsabibin aljani ne kawai. Ya kula cewa a cikin musulmi akwai waɗanda suka yarda cewa Khadir yana nan da rai. To bari ya yi amfani da wannan don ya rikitar da mutum, ya ɗora mutum akan keken ɓera, ya tafi yana zaton cewa yanzu ya zama wani hamshakin waliyi, gashi ya haɗu da wani babban waliyi wanda ya koyar da Annabi Musa. Kasan suna cewa Al-Khadir waliyi ne, suka ce waliyi ya koyar da annabi, don haka walittaka tana gaba da annabta. Bata kai manzanci ba amma ta fi annabci. Maqamun nubuwwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunan nabi. To daga cikin hujjar su shine wai Al-Khadir waliyi ne kuma gashi ya koyar da annabi, kaga yana nuna ya wuce annabi. Sun manta cewa Annabi Musa ai manzo ne. Manzo ne, saboda haka sai su ce ya ma wuce manzan, ba su tsaya iya annabta ba. To.
Domin a gunmu, kamar yadda muka sha karatu akan wannan, cewa shi annabi ne shi ma. Ba kawai waliyi ba ne ordinary. Waliyi ne mai matsayin annabta. Sannan annabawa waliyai ne. Amma matsayinsu kuma na annabta yana sama da matsayin duk wani waliyi wanda ba annabi ba. Annabawa, manzanni su ne a sama, sai annabawa, sai siddiƙai. Haka matakin yake. To saboda haka Ibnu Taymiyya ya ce duk wannan abubuwan kakku ɗauka cewa ba zai faru ba. Shaiɗanun aljanu, saboda yadda Ubangiji ya ce, suna yin abin da suke yi na su ɓatar da mutane. Suna yin abin da suke yi na su ɓatar da mutane. Don haka idan mutum ya gawarta ko kuma suka fahimci cewa ya cika rawar kai ko yana son ya zama ya nuna shi wani ne, to sai su kullo masa ta irin haka. To daga zarar suka bayyana gare shi suka ce su ne wane, suka faɗi wani salihi, to daga ranar sai ya yarda cewa eh, shi waliyi ne, shi ma ya taka wani matsayi. To kuma daga nan sai su riƙa ɗora shi kan abubuwa daban-daban na ɓarna, na shirka da Allah, na bid'a, na kaucewa hanyar Allah. Shi kuma ya ta jawo musu mutane yana halakar da su. To wannan ita ce buƙatar su. Kuma wannan dama ita ce buƙatar uban shaiɗanun na asali, shine Iblis. Amma buƙatar sa kenan ya ga ya halakar da mutane. La ahtanikanna zurriyatahu illa qalila. Ce sai na batar da zurriyarsa sai ‘yan kaɗan, su ne waɗanda za su tsantsanta bautarsu ga Allah subhanahu wata'ala, to waɗannan su ne za su kuɓuta. Wa qad yaqulu ala al-masih aw Musa aw Muhammadun aw Abubakar aw Umar aw Shaykh fulan. Yana iya ya ce shine Isa al-Masihu. In ya haɗu da Kirista zai iya ce musu shi Almasihu ne. Ko kuma in ya haɗu da Yahudi ya ce shi Annabi Musa ne. Aw Muhammadun, ko in ya haɗu da musulmi ya ce shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aw Abubakar, ko ya ce shi ne Abubakar. Aw Umar, ko ya ce shi ne Umar. Aw Shaykh fulan, ko ya ce shi ne shehi ne. Gwargwadon yadda ya ga in abin da zai faɗa ya ɓatar, to shi zai faɗa. Cikin musulmin wani zai iya gaya masa shi ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ya kula cewa wawa ne sakare, zai yarda da wuri. In ya ga ba zai, yana ɗan wayo kaɗan, sai ya sauko, sai ce shi ne Abubakar, ko ya ce shi ne Umar. Ko kuma in ya ga cewa ya fi tutiya da shehinsa, sai ce shi ne shehuwa ne. To shi kenan, shi kuma wannan da aka ce da ya gaya masa cewa shi ne shehuwa ne, shi kenan shi kuma ya ƙara samun abin da zai yi ƙafafa da shi a cikin jama'arsa. Ce to ai shi sun haɗu da wani ma, shi kai kana maganar, to ni tare muke haɗuwa, muna haɗuwa a bayan gari, muna haɗuwa akan hanya da sauransu. Fa kullu hadha qad waqa'a. Ibn Taymiya ce duk waɗannan abubuwan ba labari ne kanzan kurege ba, a'a, ya faru. Don akwai mutane waɗanda suke masu gaskiya sun zo sun gaya wa Ibn Taymiya irin wannan ɗin, sun gamu da wani ya ce kaza kaza kaza, ba san shi ba, amma ya ce da su shine wani. Kuma labarin ya zama mutawatir. Duk labarin in ya zama mutawatir, to shikenan ma ba a tsaya binciken masu labarin. Yawan da suka yi, wannan ya zo da labarin, wancan ya zo da labarin, wancan ma zo da labarin, kowa kuma yana zuwa da labarin daga wani ɓangare daban, ba haɗawa suka yi suka shirya ba. Kowa yana fitowa daga wani gari daban, masu mabambanta ilimi, mabambanta aƙida ma watakila, duk suna ba da labari iri ɗaya. To wannan alama ce da take nuna cewa labarin gaske ne, ba ƙirƙirarsa aka yi ba. Idan ƙirƙirarsa aka yi, ba zai yi waɗannan mutanen duk su yi gangan ko su haɗu duk suna ba da magana iri ɗaya ba, tare da cewa babu wata alamar da take nuna sun haɗu, sun haɗa baki ko sun yi wani ganawa ta musamman. To shi yasa Ibn Taymiyyah ce wannan duk ya faru, kuma duk wannan aikin aljanu ne, duk aikin shaiɗanin aljanu ne. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني حقا، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي. Yace kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man ra'ani fil manami, wanda duk yayi mafarki na ya ganni a bacci, faqad ra'ani haqqan, to lalle ya ganni.
Wannan kalimar haqqan bata zo a cikin kowace irin ruwaya ba. Abinda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad al-Haqq, faqad ra'ani al-haqqa. To amma dai ma'anar haka take, ko da babu haqqan din yana nuna haqqan din. Faqad ra'ani, to ni ya gani. Fa inna ash-shaytana la yatamathalu fi surati, shaydan baya iya fitowa a cikin kamannina, ba zai iya rikida ya fito a cikin kamannina ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa sahabbansa wannan. Hadisai ne da dama suka zo daga sahabbai wajen 12, dukkaninsu suka rawaito irin wannan cewa annabi ya ce duk wanda ya yi mafarkinsa to shi ya gani, annabi baya kama da shi, afwan, shaidan baya kama da shi. Akwai ruwayar Abu Huraira, akwai ruwayar Abu Sa'id al-Khudri, akwai ruwayar Abu Bakra, akwai ruwayar Abu Juhaifa, akwai ruwayar Ali ibn Abi Talib, akwai ruwayar Abdullah ibn Abbas, akwai ruwayar Abdullah ibn Amr, akwai ruwayar Abdullah ibn Mas'ud, akwai ruwayar Tariq ibn Ashyam. Waɗannan duka wajen su 12 duk sun ruwaito wannan hadisin, kuma hadisan suna cikin littattafai guda biyar daga cikin kutubus sitta tare da Musnad Imam Ahmad. Nasa'i ne kawai bai ruwaito ba, Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, sannan da Imam Ahmad, haka nan Ibn Adi a cikin Muqaddimar Al-Kamil, haka nan At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam Al-Kabir. Akwai ruwayar Anas. Su 12 duk sun ruwaito wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Akwai ruwayar da take cewa fa sayrani fil yaqadha. Ruwaya ɗaya ce Buhari ya fitar da ruwaya shida. To a cikin akwai guri guda ɗaya ruwayar, amma ka cikin ruwayar Abu Hurairah, ruwayar hadisin Abu Hurairah. Amma duka waɗanda suka ruwaito hadisan sun ruwaito shi a wajen gurare sun fi guri 40, 44. Babu inda wannan ya zo da wannan sigar, sai dai a cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad na jin da Ibn Majah ya zo da lafazin shakka, fasayarani fil yaqadha aw fa ka'annama ra'ani fil yaqadha, ya zo da shakka. Amma duka wanda suka rawaito hadisi wannan. To wannan fasayrani fil yaqadha ita ce wasu suka karki cikin yawa da suka zo wajen 12, sai a wani guri ɗaya lafazin ya zo, sai suka riƙe, sai suka ce idan mutum ya mafarkin annabi to lalle zai gan shi ma ido da ido, a farke za su haɗu gaba da gaba. Har ta kai Jalal As-Suyuti, Jalaluddin As-Suyuti ya yi risala Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malak, tana cikin littafinsa Al-Hawi lil Fatawi. Ya rubuta risala cewa yana yiwa mutum ya ga annabi bayan ya bar duniya su haɗu ya gani shi ido da ido, kuma yana yiwa ya ga mala'ika ido da ido. To babbar hujjarsa shine wannan wayar fasairani fil yaqaza, duk da cewa duka waɗanda suka rawaito hadisin a cikin littattafai guda takwas da hadisin ya zo a cikinsa, babu wani malami ɗaya da ya yi babi cewa in kai mafarkin annabi to za ka gan shi ido da ido. Babu wanda ya kawo hadisin a ƙarƙashin wannan babu. Ma'ana ba wani wanda ya yi wannan fahimtar. Inda a ce haka ne, to ya kamata su da suka ruwaito hadisin su fi ka fahimtar haka. Amma duka littattafan nan da na lissafa wanda sun ruwaito hadisin, kuma da yawa daga cikin littattafan suna sanya babi, musamman al-kutubus sitta sun sanya babi akan rashin kowane hadisi, amma babu wanda ya ce babun wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam a marki zai gan shi a fili kuru-kuru. Su kansu malamai da suka zo sharhin fil yaqaza din fassara ta suka yi, wasu suka ce ana nufin a lokacin rayuwarsa mutumin da ya yi imani da shi kuma ya yarda da shi ya yi mafarkinsa, to wannan albishir ne Allah yake masa cewa kafin annabi sallallahu alaihi wasallam duniya za su haɗu.
Wasu suka ce ana nufin a lahira. Wasu suka ce to ai a lahira ma kowa ma zai gan shi, da wanda ya yi mafarkinsa da wanda ma bai mafarkin ba, ai za a gan shi, duk mumini ma zai gan shi. Sai wasu suka ce a gani na kusanci, wani ganin da zai amfana da shi, ba wai kawai ka gan shi ba amma ba zai maka amfani, a ganin da za ka gan shi kuma ya maka amfani. Ga kula cikin sharhin Sahih Muslim, fassarar da ya kawo guda uku kenan. Abul Abbas al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim ya tsananta inkari ga mutanen da za su ke fassara cewa wai zaka ga annabi kuru-kuru. Ya tsananta inkari akan wannan Abul Abbas Al-Qurtubi Al-Maliki a cikin littafinsa Al-Mufhim. Yace wannan abu ne da ya wuce, ya saba wa hankali, ya saba wa hankali. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sahabbai suna mafarkinsa, amma da ɗai ba za ka taɓa samun wata ruwaya ba, ko mai rauni ce, da wani zai ce ya yi mafarkinsa bayan ya koma ga Allah kuma sun haɗu a wani kwararo ko a wani lungu ko a kan titi ko ya yi tafiya ko a daji. Babu wani sahabi da ya yi wannan da'awar. To inda a ce ana ganin shi ɓaro-ɓaro, na tabbata nan ma da yawa akwai cikin wanda sun yi mafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma cikin kuwa ya gan shi ko ya haɗu da shi a hanya, zai tafi kasuwa ko zai tafi masallaci ko zai yi bulaguro, babu. In kuma da hadisin haka ma'anarsa take, fasayara ne fil yaqaza, to da sai Allah ya cika maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da tana nufin zai gan shi ido da ido, to kuwa duk wanda ya mafarkin kuwa sai ya gan shi. To amma da yawa ana mafarkin, amma ba wanda zai ce shi lalle sun haɗu gaba da gaba, sai dai in mutum maƙaryaci ne, maha'inci, macuci, mayaudari, wataƙila ya yi wannan yaudarar. To shi yasa malamai suka yi inkarin wannan. Magabata na farko ma ba wanda ma ya taɓa kawo wannan a cikin tunaninsa. Daga baya-baya ne da irin wannan da'awa ta yi yawa a cikin wasu sufaye, sufaye ma na baya-baya da suka riƙa da'awar cewa sun game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba su kaza, ya ba su kaza. Ibn Hajar ya ce akwai iskali akan wannan ra'ayin, kace zaka game da Annabi a fili, kenan sahabbai ba su kare ba. Sahabbai ba su kare ba, tunda duk wanda ya ga Annabi yana mumini ya zama sahabi. Ce to kaga ba wani lokaci da za a ce sahabbai sun kare kenan. An dinga samun sahabbai a cikin jama'a. Kaga kai kuma in ka gan shi ka zama tabi'i. Eh wala. Tunda daman ai shine ma'anar tabi'i ko? Wanda ya ga sahabi yana mai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya mutu akan wannan, shine tabi'i. To sannan fadar da Allah ya abin nan ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya shelanta cewa ya cika addini. Addini ya cika. To in ya zanto bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama za a riƙa cin karo da shi, ana haɗuwa da shi, yana ba da wasu wani addini sabo, ya baka wani wuridi sabo wanda bai ba wasu Abubakar da Umar ba, ya baka wasu salloli sababbi fil waɗanda babu su a cikin littattafan musulmi. To kaga addinin bai cika ba kenan. To ina al-yawma akmaltu take ita kuma? Allah zai ce ya cika, kuma daga baya a ce an zagayo kuma ana bayar da addini da babu shi a littafin Allah da manzansa. Shi yasa malamai suka ce ko a mafarki kai mafarki kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka wani abin da babu shi a cikin koyarwarsa lokacin da yake abin da, to ba za a aiki da shi ba. Ba za a aiki da shi ba, saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ya ce ya cika addini. Saboda haka babu wani abu da zai biyo baya wanda zai zama sabo kuma babu shi a cikin abin da manzo Allah ya bar duniya sahabbai suna kansa. Kuma aka buɗe wannan ƙofar, to babu bid'a kenan. Ita bid'a ba shine ka kirkiro wani abu wanda babu shi a Alqur'ani da Sunna ba. To in aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ana karo da shi, a haɗu da shi a gu kaza, a haɗu da shi a cikin daji kaza, a ƙauye kaza, ya ba da wani sabon wuridi fil, ya ba da wata sallah sabuwa fil, ya ba da wata ɗariƙa, to kenan babu maganar bid'a. Eh, Ya nuna kenan duk wani abu da aka zo da shi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan addini ya cika, ba za a kira shi bid'a ba. To akwai lawazim munana da suke biyo bayan yadda da wannan aqidar, yadda da wannan aqidar. Kamar yadda Al-Alusi a cikin littafin Ruhul Ma'ani, tafsirin Ruhul Ma'ani, tafsirin Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. A ƙarƙashin wannan yayi magana akan batun ganin Annabi da mafarkinsa da ganinsa, ka kawo maganganu da yawa, wanda shi ma ƙarshe ya ce kai, wannan abu ba zai yiwu ba. Duk da dai wasu da muke girmamawa, ya ce wasu da muke girmamawa sun saki baki sun yi irin waɗannan maganganu. To ko dai ba mu ce ƙarya ba ne, amma ba mu yadda ba. Eh, ba mu yadda ba. To wannan maganar da ya faɗa, kamar yadda mai Muhammad Taqi bin al-Hilali a cikin littafinsa Al-Hadiyatul Hadiya, a ciki yake ba da labarin cewa akwai malaminsa Muhammad ibn al-Arabi, malaminsa ne, da ya haɗu da wani babban malamin hadisi masani mai ilimi mai zurfi, ana kiransa Shu'aib ad-Dukkali, Abu Shu'aib. To Maroko ne, babban malami ne, kuma ya haɗu sosai a fannoni daban-daban, kuma ahlus sunna. To shine ai ya sanya shi malamin Taqiyuddin al-Hilali, Muhammad ibn al-Arabi, ya sanya shi gaba, ya masa ilzamat akan batun cewa ana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ba da salati kaza, ya ba da dariƙa kaza, ya ba da kaza, ya ba da kaza. To sai ya ɗauko tushen waccan magana ta Alusi, ya masa ilzamat da ita, ce to abubuwa da yawa manya-manya masu haɗarin gaske sun faru bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu wani sahabi da ya ce Annabi ya fito ya warware wannan matsalar. Bayan wafatinsa an samu saɓani kafin a naɗa Abubakar waye zai zama khalifa, har ma ana cewa minna amiru wa minkum amir. Da Annabi sai ya bai ma daɗe da rasuwa ba, ko ma binne shi ba ba, da sai ya taso nan take ya ce a wane ne sarki, abin nan amir, wane ne shugaba. Amma ba a samu wannan ba. Haka nan aka zo aka samu saɓani na gadansa tsakanin Fatima, wacce ke cewa baz'atun minni, tsoka ce daga jikina, da abin da zai daɗaɗa mata zai daɗaɗa mun, abin da zai muna mata zai muna mun. Ga kuma masoyinsa wanda a mazaje ba wanda yake so irinsa, shine Sayyidina Abubakar. Suka samu saɓani da yarsa da wanda ya fi so cikin mazaje, har na Fatima ta yi fushi akan qadiyar Fadak. Amma da sai manzo Allah ya fito, wannan bai fi girma ba akan ya tare wani a Abu Samgun ya bashi salati saboda Allah. Raba gaddamar da take tsakanin babban abokin shi, masoyinsa, sirikinsa da ɗan ƴarsa bai fi muhimmanci ba akan ya tare wani ya bashi musahabi. Dan abin da aka bashi ai musahabi suka ce, ko sun ce wajibi ne. To amma da sai bayyana ga Fatima ya lallashe ta, ya ce abin da Abubakar ya faɗa haka na ce, saka babu gado, ki haƙuri. Fatima za ta ki haƙuri? Za ta ci gaba da fushi da Sayyidina Abubakar? Amma bai ba, bai ba. Haka ta mutu tana fushi. To sai kuma daga baya kawai ya zo ya haɗu da wani shehi. Shehin ya fi gidan Annabi daraja? Ya fi yarsa ne? Ya fi Sayyidina Abubakar daraja? Ba a samu wannan ba. Aka zo aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha. Nana Aisha ita ce ahabbun nisa'i ilai. Cikin matansa ba wacce yake so kamar ta, kamar yadda yake son mahaifinta. Haka nan shi ma Sayyidina Ali matsayinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbuhu Allah, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Nabi ya ce gobe goben nan zan ɗauki ta tuta in ba ma wani mutum wanda Allah da manzansa suke son shi, shi ma yake son Allah da manzansa. Sahabbai kowa ya ta fatan ya zama shine mutumin nan. Da ƙarshe Annabi ya ce aina Ali?
Wannan mutum mai wannan matsayi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani da matarsa da ya fi so. Annabi bai yana fitowa yana haɗuwa da mutane, ya haɗu da abuwa na abuwa ne, bai zo ya haɗu da wannan da waɗannan waɗanda suke daraja a gunsa ba. In dai har yana haɗuwa, ai wannan lokacin ne ya kamata a ce ya fito ya abin nan. Haka aka samu saɓani tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Jini da yawa ya kwarara akan wannan saɓanin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayyana, ya haɗu da wani ya bashi salati, ya haɗu da wani ya bashi ɗariƙa, amma kuma ya ƙyale wannan bayin nasa waɗanda yake cewa su ne suka fi kowa, ya ƙyale su su zubar da jinin junansu, bai fito ya sasanta su ba. Kana jin a lokacin in ya fito ya ce wa Muawiya ya haƙuri ko ya ce wa Ali ya haƙuri, ba zai yi ba? To dan menene yana fitowa zai ki fitowa? To akwai ilzamat irin wannan da yawa suka yi ta faruwa a lokacin sahabbai ma suna duniya, banda abubuwan da suka zo baya. Wato annabi bai bayyana ba sai daga ƙarshe-ƙarshe mutane su fito, kowa kawai sai fito ya yi gyatsa, ya yi miƙa, ya ce annabi ya ga annabi. Haka ake yi. Shikenan addinin sai ya zama abin wasa. Sai an raja ana yin addinin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kowa ya gamsu. Sai kawai wani ya tsoro sai ya ce ai shi ya gamu da annabi ya ce wannan ya fi wanda kuke yi. Wancan fa shi ya koya wa sahabbai, amma shi ya fito ce ga nawa ya fi wanda duk kuke yi. Shikenan saboda mu mahaukata ne sai ru duk sai mu bi shi. Haka ake. Sai mu saki wanda annabin ya bar sahabbansa a kai, sai mu kama nashi na wancan. Ai akwai rashin hankali. Allah cewa yayi duk wani matacce zai, duk wani mai rai zai mutu, kuma duk wani matacce sai a ranar kiyama za ta tashi. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allah ce dukkan ku za ku mutu, kuma dukkan ku a ranar alkiyama za ta tashi ku. Dukkan ku a ranar alkiyama za ta tashe ku. Ba wanda aka ce za a tashe shi ya fita yana yawo gari da gari, ƙasa da ƙasa, lungu-lungu, saƙo-saƙo, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, kafin alkiyama tashi. Yana daga cikin iskalat ɗin da su Qurtubi, Abul Abbas suka kawo akan wannan maganar. Ce to in haka ne za a yi ta zuwa ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan. Eh, tunda kullun cikin mafarkinsa ake. In yau, in yanzu ko da rana ce, wani gun dare ne, wani yana can yayi mafarkinsa. In wannan ne ya kwanta ya tashi, wannan kuma ya kwanta yana mafarkinsa. Saboda haka kullun yana yawo, ya haɗu da wancan, ya haɗu da wancan, ya haɗu da wancan. Kuma a lokaci ɗaya shi kaɗai. Sai ya ce maka to ba ga talabijin ban aka kunnawa ko ina tana zuwa ba, ko to annabi da talabijin wanne ya fi wani? Wai wannan ita ce hujjar da zai sa ka yadda. An maka misali da talabijin. Annabi a rayuwarsa ba a taɓa ganin shi a nan ba, wasu ma can su ce sun gan shi, wasu ma can su ce sun gan shi. Duk inda zai je sai ya tashi da ƙafa da ƙafa ya je, ko ya yi kwanaki yana tafiya a hanya. A lokacin da yake bayyana mu'ujizozinsa ma, ba a taɓa jin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana Madina, yana Makka, yana Sham, yana kaza, yana kaza a lokaci ɗaya. In ɗaukaka ce a wannan lokacin ya nuna masa abin nan. To wannan hadisi yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ana mafarkinsa, kuma duk wanda ya mafarkinsa shi ya gani. To shine shi nan Ibn Taymiyyah yake cewa qala Ibn Abbas fi suratihi allati kana alaiha fi hayatihi. A surarsa da yake kanta, wato a kamanninsa da yake da shi lokacin da yake da rai.
Wato kai mafarkinsa ka gan shi a cikin kamannin da aka baka labarin cewa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kamanninsa suke. In an baka labarin cewa ga kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallam rab'atun ne fi tul, ba zankale ne ba ne, ba kuma wani dan gwada ba ne. To in kai mafarkin wani zankale ne, ba shi ka gani ba, zankale ne ka gani. In kai mafarkin wani ɗan dukurkuci, to ɗan dukurkuci ka gani. Annabi fari ne mai haske ne. To sai kai bakin mafarkin wani baki tattirna, annabi ka gani? Ba shi ka gani ba, wannan tattirnan shi ka gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi yana zubowa har kafaɗarsa, har magadan bayansa. Sai kai mafarkin wani mai sanku, ba annabi ka gani ba. Saka suka ce mai kamannin da ka gani da yake da shi, kamannin da yake da shi lokacin da yake da rai. Wannan magana Ibn Taymiyyah ya danganta ta zuwa ga Ibn Abbas, amma abinda yake akwai maganar Ibn Sirin ce. Muhammad ibn Sirin shi ya faɗi wannan. Akwai dai a cikin Mustadrak na Hakim da Musnad Imam Ahmad, wani mutum ya ce wa Abdullahi ɗan Abbas, inni qad ra'aytuhu, na yi mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakartu al-Hasan ibn Ali fashabbahtuhu bihi, sai na tuna al-Hasan ibn Ali, sai na ga yayi kama da shi. Fa qala Ibn Abbas innahu kana yushbihuhu, ce eh yana kama da al-Hasan ibn Ali, saboda haka kaga shi ka gani. To kaga mutum kafin ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ya mafarki ya haɗu da wani ya ce shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun zauna sun yi magana, ya ce ka ci gaba da riƙe addinin ka, ka tsaro mai gaskiya, ya gaggaya masa maganganu masu kyau, to ba zai yi saurin yanke hukuncin cewa manzo Allah din ya gani ba, sai ya je ya samu wani wanda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallama a kamanninsa yadda ake a rubuce a cikin ash-shama'il, kutubu shama'il. Ya ce to ya ka gan shi? Na gan shi kaza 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 kaza, ya ta faɗar sifofin da Annabi yake da su. Ce to shi ka gani, to shi ka gani. Amma in ya tashi yana tambaye shi ya ka gan shi, ya ba da wasu sifofi wanda Annabi baya da shi, to ba shi ka gani ba. Ce na gan shi amma gurgu ne. A to ba manzo Allah ka gani, gurgu ka gani. Saboda haka sai a baka haƙuri, ka ci gaba da ibadar ka, wataƙila ka dace. Dan Annabi cewa fa inna shaytana la yatamathalu fi surati, fi surati. Kaga shaytan abinda ba zai iya yi ba shine ya fito a kamannin manzon Allah, amma zai iya fitowa a kamannin kowa yayi ƙarya ya ce shine manzon Allah, amma ya fito a kamannin manzon Allah ba zai iya ba. An fahimci hadisin? Saboda haka ba kowanne ne in ka gan shi a mafarki ya ce shine manzon Allah ba zai zama manzon Allah ɗin ne, sai idan ya zama a cikin surar manzon Allah a kamanninsa. To a nan ne aka yanke wa shedan wannan damar, babu damar ya iya kama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce wa hadhihi ru'yatun fil manami, wannan gani ne a cikin bacci. Wa amma fil yaqazati faman dhanna anna ahadan min al mauta yaji'u bi nafsihi lin nasi iyanan qabla yawm al qiyamati famin jahlihi utiya. Yace wannan a bacci ne. Eh, a bacci zaka iya mafarkin kowane irin ma mutum ne. Zaka iya mafarkin annabawa, zaka iya mafarkin mala'iku, zaka iya mafarkin sahabbai, zaka iya mafarkin salihai, waliyai, duk zaka iya yi. Amma wanda yayi tsammanin, inji Ibn Taymiyyah ce faman zanna anna ahadan min al-mauta, wanda yayi tsammanin wani wanda ya riga ya rasu, ya ji'u bi nafsihi, zai zo da shi da kan da gangan jikinsa, linnasi ga mutane, iyanan ido kuru-kuru, Qabla yawmil qiyamati, kafin ranar alqiyama, fa min jahlihi utiya. To wannan jahilcin sa ne ya jawo masa, jahilcin sa ne ya ja masa wannan zata, amma ba abu ne da zai yi ba a shari'a. Allah ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Wa min huna dhallat an-nasara, tanan ne nasara suka bace, haythu i'taqadu anna al-masih ba'da an suliba kama yadhunnuna, yayin da suka kudurci cewa Annabi Isa bayan an gicciye shi kamar yadda suke tsammani. A gurinmu ba a gicciye Annabi Isa ba alayhi salam, ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Saboda haka ba a kashe Annabi Isa ba, ba a gicciye shi ba. Wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ne ya daga shi zuwa gare shi. Saboda haka Annabi Isa alayhi salam ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. To su da suka yarda cewa an kashe shi an gicciye shi, cewa wani daga cikin su yayi zaton annahu ata ila alhawariyina, Annabi Isa bayan an kashe shi ya tashi ya daga kabarinsa ya zo ya samu hawariyawa almajiransa, wa kallamahum, yayi magana da su, wa wassahum, ya ba su wasiya. Wa hadha mazkurun fi anajilihim, wannan yana nan rubuce a cikin Bible nasu, littattafan Bible nasu. Wa kulluha tashhadu bidhalika, duk littattafan suna tabbatar da wannan. To wannan magana ba haka take ba. Shedan ne yake zuwa musu da waɗannan abubuwa, kuma ta nan ya batar da su, har suke zaton cewa Annabi Isa an kashe shi amma ya tashi daga baya, bayan kashe shi da kwana 3 ya tashi, daga ya fito da kabarinsa ya yi sama an ɗauke shi. To amma mu a gurinmu tun asali ba a kashe shi ba, an jefa kamanninsa ne a jikin wani, suka kashe wani, suka zaci cewa su Yahuda suka kashe wani, suka zaci cewa su shi suka kashe. Wa zaka alladhi jaa kana shaytanan. Ibn Taymiyyah ce wannan da ya zo musu ya ce shine Annabi Isa shaydan ne. Qala ana al-masih, ya ce shine Annabi Isa al-masih, wa lam yakun huwa al-masih nafsuhu, amma ba shine al-masih din ba. Wa yajuzu an yashtabiha mithlu hadha ala al-hawariyyin, irin wannan zai iya wato rikicewa su hawariyina din, su almajiransa, su kasa fahimtar cewa ba Annabi Isa din ne ya zo ba, a su kasa riƙa zaton cewa Annabi Isa din ne ya zo da ba shedan ba. Kamar shtabaha ala kathirin min shuyukhil muslimin, kamar yadda abin ya rikitar da yawa daga cikin shehunan musulmi. Wani yake zuwa musu ya ce shine Khadir ko shine wane shine wane, kuma su yadda shi din ne. Walakin ma akhbarahum al-masih qabla an yurfa bi tablighihi fa huwa al-haqq alladhi yajibu alaihim tablighuhu. Abinda Annabi Isa alayhi salam ya gaya musu lokacin da yake cikin su kafin a ɗauke shi zuwa sama, to wannan abin shine gaskiya kuma shine ya wajaba su isar wa mutane. Kamar yadda mu ma musulmi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu, ya karantar da mu daga ubangijinsa, wannan shine musulunci, shine addini, shine abin da za mu karantar mu yada, ba abin da wani ya zo ya ce ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, ya haɗu da shi a guri kaza, ya bashi a matsayin addini ba. Walam yurfa hatta ballaga risalati rabbi, ba a ɗaukaka Annabi Isa zuwa sama ba har sai da ya isar da saƙon da Allah ya bashi ya isar, bai rage komai ba daga cikin saƙon Allah. Fala hajata ila maji'ihi ba'da an rufi'a ila samai, to bayan ya gama isar da saƙon da aka ɗora masa, babu buƙatar kuma ya sake dawowa. Kamar yadda shi ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da Allah ya ba da shaidar cewa ya cika addinin, komai ya cika cif cif, babu buƙatar ƙari. In ka ce akwai buƙatar ƙari, to daidai yake da wanda zai ce akwai buƙatar ragi, yadda ba za a iya rage wani abu ba daga cikin addinin a jefar a ce ba addini ba ne, kamar salloli biyar wani ya ce ya rage ɗaya ta koma huɗu, ko raka'o'i ya rage wata sallah ya rage mata yawan raka'o'i, kamar yadda ba zai yiwu ba, to wani ba zai iya so ya ƙara ba. Haka Annabi ya bar su, to haka za su ci gaba zama kuma sun cika. Shi yasa Annabi hudubarsa ta ƙarshe ya riƙa cewa ala hal ballagt Allahumma fashhad, ala hal ballagt Allahumma fashhad. Ce ku saurara, na isar muku.
Ya Allah, ka zama shaida. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar. Ya isar, Allah ya umarce shi ya isar, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ya kai wannan manzon, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. In ko baka yi haka ba, to baka isar da saƙon Ubangiji ba. Wa ashabul Hallaj lamma qutila kana ya'tihim man yaqulu ana al-Hallaj fayarawnahu fi suratihi iyanan. Almajiran Hallaju yayin da aka kashe shi, to akwai wanda yake zuwa wajen almajiransa sai ya ce da su shine Hallaju, ya ce ana al-Hallaju, ni ne Hallaju. Su gan shi ido da ido, fa yarawnahu fi suratihi, su gan shi a kamanninsa iyanan, ido da ido. Al-Hallaju shine Al-Husayn ibn Mansur, wani mutum wanda asalinsa ba Farisi ne, kakansa ba Majuse ne kafin ya musulunta, kakansa ba Majuse ne, to bayan daga baya musulunta. Hallaju asalinsa mutumin Tustar ne, mutumin Tustar ne cikin ƙasar Farisa. Ya zo Basara, ya tafi Bagdada, ya je hajji, ya da Bagdaza, ya koma Tustar. Ya yi karatun sufanci a gurin wasu daga cikin malaman sufaye kamar Sahal ibn Abdullahi Tustari da Junaid ibn Muhammad Sayyidu Ta'ifa. To wannan hanyar ya fara ɗauka ta sufanci. To daga baya kuma abin nashi sai ya riƙa birin ƙasa, ya yawo, ya je ya koyo wasu abubuwa na rufa ido da na tsafi. Shikenan sai ya fara da'awar cewa shi ma Allah ne. Ya fara da'awar wahdatul wujud. Ya ce shi yana daga cikin maganganunsa yake cewa shi manyan malamansa, shehinansa, Iblis ne da Fir'auna, su ne shehinansa. Ya ce saboda Iblis, ya ce Iblis ya birge shi, saboda mai? Saboda ya kafe yadda ya ga inda haƙiƙa take bai sake ta ba. Wannan artabar da suka yi da Ubangiji, wai shi Iblis haƙiƙa ya gani, dan me zai sauka daga haƙiƙa? Saboda haka ya birge shi. Ya ce shi ma Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ya kuma kiyarda ya bi Annabi Musa duk da hujjojin da Annabi Musa ya ta bashi, ya ce ya birge shi. Ce to waɗannan su ne shehunansa. Shi yasa shi ya kafe, duk da cewa an tara masa malamai da alƙalai, aka yi masa titsiye akan abin da yake yawo a gari yana faɗa nan danganta uluhiyya zuwa ga kansa, cewa shi Allah ne, da shi da Allah abu ɗaya ne, kuma duk wani abu da kake iya gani Allah kake gani. Aka kai kuka zuwa ga Al-Muqtadir Billah, ɗaya daga cikin halifofin daular Abbasiyya, ya ce a je a taho da shi. Aka je aka taho da shi, ya tara masa malamai da alƙalai, aka ce su yi masa tsiye. Suka yi masa tsiye, ya tsaya ya kafe akan abin da yake kai, ba zai sauka ba, saboda shi ya ga haƙiƙa. A haka aka je aka yi masa hukunci. Kafin ma a yi masa hukunci ai sai da aka yanke hannayensa duka biyu, aka yayyanke masa hannayensa da ƙafafuwansa duka. Amma fa bai daina da'awar ba. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Wanda duk Allah ya nufi fitinarsa, to babu abin da zaka iya mallaka masa, babu abin da zaka iya yi a kansa. Allah bai nufi shiryarsa ba. Haka aka kashe shi, aka gicciye shi, aka sanya kansa da hannayensa aka liƙa a kuci gangan jikin kuma aka ƙona ta.
To bayan an yi masa haka, shine Ibn Taymiyyah yake cewa almajiransa waɗanda suka tsaya akan aƙidar, sai Iblis ko shaidani aljani sai ya riƙa zuwa musu a surarsa yana cewa ana alhallaju, ana alhallaju. Ibn Taymiyyah ce to aljani ne, saboda me? Saboda ya ci gaba da riƙe su akan wannan hanyar ta danganta ma wani uluhiyya ba Allah ba. To duk wannan aikin shaidanu ne, aljanu kuma su yi abin da suke yi din yana faruwa. Wa kadhalika shaykhun bi Misra yuqalu lahu ad-Dusuqi. Haka nan wani shehi a Masar wanda ake ce masa Dusuqi, shine Ibrahim ad-Dusuqi. Dusuq din sunan gari ne, sunan ƙauye ne a cikin Masar, wanda aka haifa a gurin a ce masa Dusuqi. Saboda haka ba wai shi kaɗai ne Dusuqi ba. Akwai Dusuqi mai sharhin Muwatta, abin da sharhin al-Kabir ba Maliki, dan sunan shi Muhammad ibn Ahmad ibn Arafa ad-Dusuqi. Ba shi wancan, wannan mutaakhir, wancan mutaakhir ne, wannan kuma mutaqaddim ne. Wannan shekara ɗaya ya rasu da shekarar da Nawawi ya rasu, shekara ta 676 a ƙarni na bakwai. To shi ma wannan da ya fara karatunsa, karatun fiqihu, ba Shafi'i ne kafin ya rikide ya zama wancan. Wannan Dusuki da aka fi sani, wannan ba Maliki ne, wannan ba Shafi'i ne. Ya karatu a mazhabar Shafi'iyya, daga baya ya je ya shiga sufanci, daga nan kuma shikenan sai ya fara da'awar wahdatul wujud. Sai ya fara da'awar wahdatul wujud, ya riƙa maganganu wanda suke kunshe da rashin kunya ga Ubangiji. A cikin Tabaqatul Kubra na Abdul Wahhab Sha'rani, a mujalladin farko shafi na 80, wannan ɗaya daga cikin maganganunsa ne zan karanta mana. Yana cewa ana kullu waliyyin fil ardi khala'tuhu bi yadi. Yace duk wani waliyi da yake doron ƙasa, ni na tuɓe shi da hannuna, na tuɓe shi da hannuna. Albasu minhum man shi'tu, ana man shi'tu, wanda duk na ga dama in maida masa kayansa in sa masa. Ana duk wani waliyi da yake doron ƙasa to a ƙarƙashin iko na yake, ni zan cire masa tufafinsa in mayar masa da su. Ana fi sama'i shahadtu rabbi, daga sama na hango ubangiji na. Wa alal kursiyyi khatabtuhu, nayi magana da shi yana kan al-kursiyyu. Ana biyadi abwabun nari aghlaqtuha, ƙofofin wuta duka a hannuna suke kuma na rufe su. Wa biyadi jannatul firdausi fatahtuha, kuma aljannar firdausi a hannuna take kuma na buɗe ta. Man zarani, duk wanda ya kawo min ziyara ko ya ziyarci kabarina, askantuhu jannatal firdaus. A yanzu kabarinsa yana nan a Masar, ana zuwa ziyararsa akan an je ziyarar waliyi, musamman ma wanda ya da wannan maganar ya ce shine mai ya rufe wuta kuma ya buɗe aljanna, wanda ya je kai masa ziyara zai sa shi a ciki. Ibn Taymiyyah yake cewa yuqalu lahu ad-Dasuqi, ana ce da shi Dasuqi. A lokacin Ibn Taymiyyah bai shahara sosai ba, shi yasa ma ce yuqalu, amma dai ya zo ya sami kabarinsa a nan kuma mutane sun fitinu da shi. Ba'da an mata, bayan ya mutu, kana ya'ti ashabahu min jihatihi rasail, sai almajiransa su riƙa samun wasiƙu, ce daga shi ne ya aiko musu da wasiƙu. Ya fa mutu, amma ga shi ya rubuto musu wasiƙu ya aiko musu. Wa kutubun maktuba, da wasu littafai rubutattu. Wa arani sadiqun min ashabihi, wani mai gaskiya, mutum mai gaskiya daga cikin almajiransa. Sai Ibn Taymiyyah ya zauna a Masar kamar yadda muka yi bayani a wancan karatun. Yace wani daga cikin almajiransa mai gaskiya ya zo ya nuna min wani daga cikin rubutunsa, alladhi arsalahu, wanda ya aiko musu. Fara'aituhu bi khatt aljinn, annabi ya ce sai na ga rubutun aljanu ne.
Wa qad ra'aytu khatt al-jinn ghayra marratin. Ibn Taymiyyah ce na ga rubutun aljanu ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Wa fihi kalamun min kalamil jinni, na ga maganganu irin na aljanu a ciki. To kaga aljanu ne suke wasa da hankalinsu. Bayan ya mutu sai suke fakewa da cewa shi yana nan da ransa, duk da ana ga kabarinsa gashi nan, amma yana iya yin abubuwa da masu rai suke yi. Zai zauna ya rubutu ya aiko wa ɗalibansa. To Ibn Taymiyyah yana karɓar rubutun ya ce wannan rubutun aljanu ne, haka aljanu ne suke wasa da hankalinku. Wa dhaka al-mu'taqid ya'taqidu anna ash-shaykh hayyun. Shi kuma wannan mai aqidar shi da suki ya ɗauki cewa shehi yana nan da ransa. Wa kana yaqulu intaqala thumma mata, ce ya bar su ne sannan ya mutu. Malam ya ce wa kadhalika shaykhun akhar kana bil mashriqi, haka nan akwai wani shehi shi ma a gabas. Wa kana lahu khawariq min al jinn, shi ma yana da abubuwa da yake nuna na ban mamaki amma daga aljanu. Wa qila kana ba'da hadha ya'ti khawas ashabihi fi suratihi, shi ma aka ce bayan mutuwarsa an gan shi yana zuwa gurin keɓantattunsa, wato almajiransa na ƙud da ƙud. Wa kana fi surati fa ya'taqiduna annahu huwa, sai su ɗauka shi ne. To wannan duk Ibn Taymiyyah yana faɗar wannan don ana iya samun wani mai gaskiya ya ce eh shi ya gan shi. To Ibn Taymiyyah ya ce kaka ƙaryata shi, ya gan shi amma ga ya masa ba shi ya gani ba, aljani ya gani. Aljani ne yake wasa da ƙwaƙwalwarka, yake wasa da hankalinka, ya ga kayi imani da shi, to yake so ya ci gaba da dilmiyar da kai a cikin wannan gurɓataccen imanin da kai, gurɓatacciyar aƙida, don ya halaka ka. Saboda haka wannan bayanai da Ibn Taymiyyah yake yi abubuwa ne da sun daɗe suna faruwa, musamman ma ga waɗanda suke da aƙidar cewa waɗanda suke girmamawa ɗin suna nan da ransu, a daina cewa sun mutu. To su waɗannan ma sun fi dulmiya, har gara waɗancan sun yarda sun mutu, amma duk da haka sukan ce sukan taso su zo su haɗu da su. To akwai waɗanda su aƙidar su ma shehinan nasu ko manyan nasu su a gurinsu ba su mutu ba, suna nan da rai. Kaga wannan dan ya ce maka ya haɗu da shi ba za ka yi mamaki ba, tunda daman ya ce yana nan da rai, ya dai yi ɓuya ne, ya ɗan yi gaiguba ne, ya ɗan janye jikinsa ne kaɗan, amma in ya ga dama yana fitowa ya leƙo ya haɗu da wanda ya ga dama ya haɗu da shi. Wannan bayanan za su zo insha Allah a cikin karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.